Tsoro. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Hayya! Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro. Kai!
Lafiya? Bala? Kai da waye ne kai kake wannan ka ja gwalo masifa ko? Abin da nake gaya maka kenan ko?
Ba su shigo ba.
Su waye?
Wallahi da aljanu muka yi falani.
Aljanu kuma?
Eh mana.
Aljanu ta yaya?
Sun kai su taron idin binni. Bace musu nai. Da ban bace musu ba da duk garin nan sai sun tashi shi. Sai na yau ta nan.
Ado, aljanu fa kace?
Eh mana.
Ya za a yi ka bace wa aljani? Aljani fa kace fa, duk yawan su nan kai namiji guda ɗaya mutum kai mutum ka bace wa aljani?
To me ba zan iya ba, ai Allah ma ya ce wa laqad karramna bani adama.
Aljanin?
Eh mana.
Kai fa? Kai, bawan Allah daga ina kai kuma? Nace daga ina ne kai kuma?
Da ƙyar an
Na ba shi ajiyar kayan nan ne da muka fara faɗan hannu da su.
Kwarai. Da wa aka yi faɗan hannu?
A sai ka tambaye shi gashi nan.
Da wa wallahi faɗan hannu suka yi. Ai da aka yi ƙijiga ƙijiga. Suka yi tazarta wata suka waɗe da suka zura da gudu shi ne ya ɗinke su ya ce to lalle kada mar kayan ni ma in ɗinke su. Shi ne na kama kayanka ko?
Da aljanan?
Eh.
Su aljannan.
Wai kakaban da Allah ma yana kare ki akwai na a cikin gidan nan. Kina ganin wani tsaron ma za ki same shi ne?
Ai ƙwarai. Kin ji kalma ya ce banda Allah iya kare ki. Eh, Allah da abin da aka ce Allah ai an gama. Sa'a da bacewa kai ai.
Bacewa ne ai.
Bacewa kai.
Ai da ban bace musu ba da tuni sun ja mana aiki ai.
Eh ƙwarai da tuni sun ja aiki bacewa akai. Kai! Yau na ga bala'i, na ga jida'i, na ga kata'i, na ga haya gaga na ga bala'i.
Mu yi ta wajen kicin.
To. Baba, a ci gaba dai da addu'a.
Allah ya muku albarka, Allah sa ku gama lafiya.
Dan na yi la'asar da gaba ɗaya jikina ba ruwan na zuba masa ba billahi.
Za ka ɗaure ko sai na cinye abincin?
A ina zuwa. Baba dai a ci gaba da addu'a.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Wai ni kwa damun yayar bai da ina son ne. Wai dan Allah me yake faruwa a yi ta surutu a unguwa, a ce an ganki a can, a ce an ganki a can? Kin san mutanen unguwa ma abun ma ya fi ganin kin san yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba. Komai sai ki ji ana surutu, kuma kin ga ke yar uwata ce, ba zan zo in ce ana babbata ki ba haka ba zan ji daɗi ba.
Ke sharri ake min, ba ni bace.
Ba ke bace.
Ba ni bace, sharri suke min. Ke kike biya maganar mutane. Mutane fa yanzu su ba su da wani abu sai sa ido.
Ya za a yi kice ba ki bace? Har gida fa ake zuwa a yi maganganun fa akai.
Har gida?
Har gida.
Ke sa idon su yayi yawa, ba za ki gane ba ne, ni ba ni bace, ba ni bace.
To ya rufa kuma Ina ji a gari ana faɗi, sannan har gida maganan nan an zo an faɗa.
Sharri suke min. A'a.
Mu je dai gidan.
Tsoron tsoro.
Malam. Jimana, jimana, jimana da Allah, jimana da Allah, magana kuɗin nan namu.
Wani kuɗi kenan?
Kuɗin cire aljanu.
Yanzu kai ku kiyama kaji. Yanda na manta da maganar nan sai kai shuru. Na yanda na manta sai ka manta da zance.
Magana ka manta duk wata magana ce daban, magana ka bani haƙƙi na kawai shine dan na ci bashi a kansu na kuma ci musu buri, kuma ina da buƙatar abubuwa da yawa a kansu.
Sai ka sauka daga buri da ka ci. Sai ka sauka. Yarinyar na lokacin da ka zo aljanan nan ba su bi ƙwaya ko biyu ne ko ɗaya ne akan ta ba, amma da kuka yi wannan cece ku can aljanu akan ta sun bi dubu. Kaga kenan kai ne zaka biya ni sa mata aljani 900 Da kusan nawa kenan?
Daga cire ɗaya a ce wani na sa wani 39 ko ɗari nawa ne ko ma nawa ne ka ce ni kai ka jiyo ma ni dai. Kuma wallahi ka je don kanka.
A to shi kenan ai.
Kuma Allah ma ya isa dai kawai a taƙaice ma dai in yanke ma magana.
To da bai isa bai ma da kabewa.
Kuma in halinka ne zaka kuma.
Ai ba
Allah wallahi. Wallahi ban da ba kai ne na rantse Allah ko.
Iskanci ka je ka tambaya ka ji. Tsakanin Agumalu da ma 12 ɗakuna na sun fi biyar. Biyar biyar ne a ɗakuna na. Dan ubanka. Wiwi ku sai in naɗa taka zangangan. Ban malahu bai mutu ba sai da ya zo ce yaya zai iya kai ni gidansu. In maka zauna da shi ka ma yasa na daina wannan harkar da ta ka zan yi da ƙasa.
Tsoron tsoro, tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka
Muhammad Suleiman wa Allahumma bismillahir rahmanir Allah ta'alu alaihi wa atuni muslim. Ya kai haka da Allah ya.
Mai gida ka bani tsoro.
To na baki tsoro. Ke fa na ga miki inda na riga tafi ki dinga rufe gida. In na kwankwasa kika ji ni ne ki buɗe, in kuma baki da mura kar ki buɗe.
Mai gida ka san yanayin da ake ciki.
To nan ya kin ga mun zaki fita gaba. Wallahi kai.
Ni dai ka bani tsoro.
Ni kai kin ban tsoro. Mi kwan butan nan da Allah, mi kwan mi gaban ɗaki. Mi kwan da Allah. Gaba ɗaya ni ki sa ni gaba ɗaya na tsore billahi billahi ilaha illallah. Ki ga mu ki san mun ke ma kina cikin ba. Ki sa na ina sallah. Gaba ɗaya rayuwa ta ban ji daɗin haka ba.
Me gida?
Rufai da na yi ƙorafi, amma kin ce min rashin haƙuri ne da rashin dangana da rashin juriya da rashin abin da bana kwantar da hankalin zuciyata. To amma yanzu sai gashi ina zaune aka shaida mun cewa kuna soyayya da Dauda mai mangwaro. To kuma yanzu me zaki iya cewa akai?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To shikenan, Allah yana gani. Haka nan zan ci gaba da baka haƙuri har in tausasa zuciyarka. Har mu kai ga dakaci. Don Allah dan Annabi ka dinga tausasa zuciyarka.
Saboda kawai kun shirya wannan abin ne domin na gani a gabana ki fake ki ce mun ba soyayya kuke ba. Amma ba komai. Ki gaida mutan gidan, zan ci gaba da yi addu'a.
Tsoron tsoro.
Yan saboda Allah da Annabi Bala. Ka sa na zuba maka abinci shine ka bari akuya take cinye abincin nan?
Akuya kuma? Akuya fa, koran mu ita dan girman Allah, koran mu ita kaka.
Kore ta? In kana so ka ci abin da ta rage sai ka je ka kore ta ka ci sauran.
Akuyar? Akuya fa.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Sa ba na son barin unguwa wallahi. Wai wane ne ma mu je ki nuna mun shi.
A nan ya kasa kayan mangoron saboda ya ji na ci zan gaya maka ne sai sa bi fito.
To ai Dauda ne abokina.
Abokinka?
Yanzu Dauda ne ya kula ki? Ke ki gaya mun gaskiya, dan ki zai ɓaci fa.
Wallahi haka ne.
Dauda fa mai mangoro.
To ni ban san.
Kin san yadda muke da shi kuwa?
A'a.
Kwarai da gaske, watakan abun ya wuce kan 'ya'yan wansu ya dawo kan matanmu. Ni zan ɗau mataki mai tsauri, Dauda ba zai ji da daɗi ba. Duk ranar da Dauda ya sake muka gamu da shi ba zai ji da daɗi ba.
Ba fa na so in zo in ɗau mataki, ki gaya min gaskiya dan ni ban iya fushi ba.
Wallahi tallahi shi ya mun magana.
Shige mu je.
Malam Dauda.
Ina?
Dama ina son ganin ka.
To, Allah ya sa lafiya.
A lafiya ba lafiya ba.
To.
Saboda ganin ba na gida ba ne ba.
To ai ni baka san wani abu ba. Da ka zo ka same ni ma a gida in nema na kake na hakika, ai bana wuce gida. In kuma ka same ni a gida ba, ina nan wajen sana'ata, ko?
Ai ganin ba na wajen sana'a ba ne ba kuma na gida ba ne ba. Gani ne wanda ni da kai nake son na ganka.
To Allah ya sa lafiya. Dan ni yanzu babu wahala saboda ƙina da ake yin faɗa rijiya ma a ce na ta da ƙura. Menene?
Eh to akan Rufaida ne.
Wani abu akai?
Abin da zan gaya ma, dan Allah kai haƙuri ka rabu da ita.
To da ita nake kwana, ina fada mata da ka ganni nan. Ba mutumin banza ba ne ni, kuma na san abin da nake yi. Abin da bana so a yi min nima bana so na yi wa wani.
Saboda akwai matsala. Kuma akwai damuwa. Saboda na farko in ba haka ba za a ji kunya.
To ba za ta kai mu ga haka ba. Kuma saboda haka ni in Allah ya yarda bana fatan mu ƙara wata mu'amala ma da ita. Dama can ni ban yi wata mu'amala da ita ba. Yauwa, ko a mafarki ko a sarari ko a ɓoye bana son Allah ya ƙara haɗa mu ma da ita. Yauwa, in ka ga wata matsala to ba daga gare ni ba ne.
Kuma dama matsalarta ta buga idan suka haɗu da namiji.
Eh?
A nan matsalarta take.
Idan me?
Idan suka haɗu da namiji.
Eh.
To a nan matsalarta take.
To matsalar ku ce wannan. Eh, matsalar ku ce. Eh, matsalar ku ce.
Ba komai, na gode.
To, Sai a gode Allah.
Malam Dauda.
Allah shine abun godiya. In ma wani abu ka je ka tsaro ko kuka je kuka tsaro, to ni bana ciki. Yauwa, kuma saboda haka umma ta gaida Asha. Ha? Eh, dama abin da nake so da kai ne kana magana zuciyarka a rauni. Ne ma abin da nake so bai ruyanka da to ni dama da ruwana ne ita wallah.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da ka yi shayinsa zai saka maka.
‘Yan mata, ina zaki ne haka? Wanka iya wanka an yi shi. Baiwar kyau Allah ya baki. Ya jarabce ni da gani. Na gano. Ya ɗisa mini sanki, shi yasa na tsaya domin na bayyana miki abin da ke cikin zuciyata.
Na gode. To yanzu bawan Allah ya kake so a yi? Ni yanzu haka kaga ma unguwa zan ci. Diya da kake so ba lallai ne ya samu ba.
Kinga, ni fa in dai abin da nake nema zai samu, to ina ganin babu wani abu da zai iya zama mini mai wahala.
To yanzu bawan Allah ina kake so mu haɗu? Idan na dawo daga unguwa ya za a yi kenan?
To ai kawai sai ki zo ki hau na kai ki unguwar, domin duk abin da za a yi a nan to za a yi yin sama a can.
To ai wannan ma taimako ne, ina ganin wannan ma sauƙi ne kawai ka nema mutum.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da ka yi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro.
Wato, ‘yan mata, yanzu kin ga idan muka je can muna da idan muka je can muka dawo, to ina ganin za mu wuce gidana ma sai mu samu mu huta ko? Ko ya kika ce? ‘Yan mata, ina ta magana ba kya ji na ne? Eh? ‘Yan mata, ka ke dai wallahi kin fiye jan aji wallahi. Ku haka kuke dama mata masu kyau haka suke.
To me zai hana in dai har zaka jure?
Me kika ce? Na'am?
Shegen ganga. Baka san me yake damuna ba? Ka zo da wata ƙaramar damuwa ka.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Hayya! Tsoron tsoro.
Mata, ‘yan mata.
To, da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro.
‘Yan mata a dangane. ‘Yan mata, ga ki da kyau kuma ga shi kin ƙara da wanka, kuma za ki dinga tafiya a ƙasa haka. Ai abin bai yi macin ba.
Shi ne kake sauri kake ƙoƙarin yin hatsari saboda ganina? Ai saboda irin ku nake rintsa idona a hanya.
To ganin zan kaɗe ɗiya kamar ki, ai duk abin da zai iya faruwa zai iya faruwa. Ba ki ganni a gaggauce ba. In ba za ki damu ba, dan Allah ki shiga mota, ga ɗan abin taɓawa can a can yanzu na siya, mu ɗan taɓa kai ki inda za ka yi.
Ban sani ba ko hanyar da zan bi nan zaka bi, don kar ina gudun in canza maka hanya.
Ba wani zancen canja hanya ya bata. Ai yanzu rayuwa ta canja, ki taimake ni in taimake ki. Da ana taimakon juna a wannan rayuwar, da ba za mu kasance a wannan ƙangin wahalar da muke ciki ba. Ki zo mu je a buɗe miki gaban mota ki shiga.
To shi kenan, mu je, na gode.
To mu je.
Mu je.
Mu je.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da ka yi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro. Kai wur wur wur.
Zinariya, zinariya. Zinariya, ga apple fa. Sai mu ɗan je kafin mu ɗan samu wani lambun mu ɗan tsaya mu ɗan tada komaɗa. Bismillah. Ki karɓi mana, ko ba ki yarda da ni ba ne? Zinariya, zinariya ƙarshe.
Ke ungo Jamila. Ke ma ki ɗan taɓa ko?
Ba zan ci ba.
In ba za ki ci ba, ba na kayana.
Wa kuma?
Rufaida kenan. Kamar yadda za mu yi wa tufan nan, haka za mu mai shi ma idan mun ci.
Dakata, zinariya, wai ku nawa ne a motar nan ne?
Ni da ƙawata ce mana.
Ƙawa, ƙawa a ina?
Ƙawata ce mana.
Direba, mu je, akwai aiki a gaban.
Menene? Ina?
Ina za ka?
Waya ce take ringi ne ko take magana?
Na ce mu je mana direba.
Je ina?
Ina za ka? Ina za ka?
Ke kuma ina za ku na ga kun yi fakin a nan?
Ni kaɗai ce a cikin mota. Ba tare da wani nake ba. Me yasa kake da yawan zargi? Kai kullum baka da aiki sai zargi?
Kin ga Rufaida, in kin san haka za ki min, to ki gaya min tun da farko na canza wa zuciyata tunani.
Ka gani, Malam dakata. Ni ba ƙaramar yarinya ba ce. Duk abin da zuciyarka ta ayyana maka sai ka aiwatar. Ka ga tafiyata.
Lallai wannan yarinyar, wato na fuskanci akwai wani abu, amma ba komai.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro.
Ƙaura. Sannan ka da aiki, ya aiki, ya fama da jama'a?
Lafiya ƙalau.
Gaskiya aikin ku yana burge mu. Baya ma irin kulawa da kake ba wa jama'a, mutane suna son ka sosai. Kuma ni daman mace ce mai son jarumi sosai, ba wanda mutane za su ke koro min shi ba.
Hajiya Jamila, wanda dai Allah ya yi ikonsa, abubuwa da dama suna faruwa ba lokacin da ya dace su faru ba. To ai ina tabbatar miki da wani gwarman muka ɗauka muka kai mari muka kai gwauro, in kina nan to lokacin za ki gane cewa maza gabanki ba mata yan uwanki ba. To amma duk lokacin da kike cikin wato ainihin nutsuwa ba abin da kike, idan yaƙi ya tashi zan zo in baki goron gayyata ki je ki kallon yadda ake zubar da jini, jini yake zubar da mutane. Kin gane?
Ina laifin mu ƙulla abota ta har abada mu kasance tare ni da kai akan wannan.
To amma banda abinki, ita abota tsakanin namiji da mace ina fa'idarta? Da ma dai soyayya kika ce.
In dai za mu yi soyayya har ta kai ga aure, to ni bana so mu jima.
Eh, ni ma nan a shirye nake da ko ba nan ba sati ɗaya in dai na samu yadda nake so in killace kaina.
Kamar ka shiga zuciyata.
Allah.
To, ba damuwa, ina ga kaman gobe za mu iya haɗuwa mu tattauna ko?
Hakan ma ya mun. To amma abin da nake so da ke bin irin wayannan hanyoyin yana da matuƙar hatsari wa mutumin da ya zama namu ko a irin wannan lokaci. Ina ganin ya fi kyautuwa mu je in take miki baya.
To ba damuwa, gaskiya na ji daɗi sosai. Ina son ka, ƙaura.
Ayya mana, ayya mana, la ilaha illallah, mu je in take miki baya hajiya madam. Kaniya salatin arna, yaro yayi kamu.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da ka yi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro.
Kina ina ne? Kina ina?
Ina ciki, magana kake?
Eh, zo ma.
Ya aka?
Wato ni abin da yake bani mamaki da ke. Lada ne kike samu, amma ƙoƙari kullum kike sai ki dinga watsi da wannan lada. Tare wannan yaron da ke lada ne. Lada Allah yake, in Allah ya sa ka haifi yaro ka kuma dinga kula tarbiyarsa, lada kake samu, amma ke ne ki watsa da wannan lada.
Ko sai Allah. To banda abinka, yarinyar nan ya za a yi da ita? Kana ta wasu maganganu, na ɗauka ma ka tafi alwalar, ka tafi sallar, ashe har yanzu baka ma gama alwalar ba.
To magana ina iya kika bar yarinyar nan ta tafi kanta dan maza ta fita. Aikin ta aka yi. Kin san yanda garin nami yake. Kana yin nesa turmushi ka za a jefa a buhu a wuce da kai.
To abin da za mu ce sai Allah ya kyauta, Allah da ba za mu ga haka ba. Allah ya tsare mana.
Ai sai ana kula.
To ai ka gama ga ta nan ta taho. Amin alaikum salam.
Ina kika tafi? Ke ba ka tsoron a sace ki?
Haba baba. Ta yaya za a yi a sace ni?
Zancen banza ne inda ake sata mutanen nan. Ke da ke a daidai abin nan ana kulawa.
Shiga. Shiga ciki. Ka ji wani abu ba? Ai sai na ji wani abu ya tsarga min nan. Baka tsorata da yanayinta ba?
Gaskiya ne wallahi. Ni kana nan dan abin nan wallahi.
To ai shi ne ba. Wannan abin da ayat tambaya.
Kin ga ɗauki da ki ko sun mun can. Ta nemi ki wani wuri wata da ita ta kira ni.
Ayat ba za ai ba ai haka ba. Allah ni addu'a dai ita ce magani.
To gaskiya.
Allah in shiga idan ka ji na abin nan to ka maza ka shigo.
Yau kin san aljan shi umi ne. Wani aljanan in ba ka haɗa shi da itacewa ka shimfiɗar da shi ya fara ka gaura ma itace ka shimfiɗa shi ka shiru.
Mamuda, Mamuda.
Wato Ali, Akwai abin da yake damuna.
Na'am. To.
Gaskiya matsalar faida abin nan yana damuna kuma yana ci min tuwo a ƙwarya. Saboda gaskiya ina matuƙar ƙaunata, amma kullum matsalar yau daban ta gobe daban. Saboda zuciyata ji nake kamar yadda ka san ana gobara ana rura mata wuta. Na rasa ya zan yi.
Nama irin wannan ranar nake jira ta zo. Na daɗe ina son wannan ranar da za ka zo ka same ni ka nuna muhimmanci na, sannan sai in gaya ma gaskiya. Sai tura ta kai bango dole ka zo ka same ni ka tambaye ni shawara.
Haka ne. To ka san yanzu idan za ka gaya wa mutum haka, baka gaya mun ba ka ga cewa ban yi amfani da abun ba, ai shine za ka yanke mun hukunci. Sai ka bari in ka gaya mun cewa ka ga ban yi amfani da shi ba, shine za ka gaya mun haka.
Yanzu in gaya ma?
Gaya mun.
To ka rabu da ita.
Na rabu da ita fa ka ce?
Abokina, irin wannan yaran da suke wahalar da ku a rayuwa, Bai kamata ba. Yarinya sai faɗar ta kake Rufaida Rufaida Rufaida, wace ce wannan Rufaida wai? Ai in za ka nemi yarinya, ka nemi yarinya wadda kake so take son ka, ba wadda kake so ba ita ba ta son ka. Kai haƙuri abokina, gaskiya ce ɗaci ne ita.
Haka ne, dan dai ka ce na rabu da ita ne, amma ina matuƙar ƙaunar Rufaida.
Wai wace Rufaidan nan ni da ban taɓa ganin ta ba?
Rufaidan nan na gaya ma ina son ta har
To yanzu abin da za ai ga mota ko? Ga mota. Mu je in ganta.
Ah, shikenan ma faɗuwa ka ga Rufaida na. Ta zo daidai da zama, zo mu.
Ita ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama kin san wannan abokin nawa ne?
Ban san shi ba.
To na ga ya ganki ya tafi a guje. Kuma za ki ce ke baki san shi ba.
A'a, to ko ba shi da gaskiya ne? Gaya maka yayi ya san ni?
A ni bai gaya mun ba. To tsaya dakata ma, yanzu ina zaki?
Wallahi kasuwa zan je, an aike ni.
Shikenan, zo mu je na raka ki. Amma gaskiya ki dinga sa ido.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Bala, yau kai ne a zaune, wai za mu yi magana a zaune. Har yau Allah ya ba da iko a tattauna a yi magana.
Wallahi tallahi wani kamu ne ni.
Wani irin kamu kuma?
Allah da ikonsa ina shawo kwana na dawo daga wani ɗan gajeren yaƙi ne kawai sai ne karo da wata yarinya ana ce mata Jamila. Mu dai kawai dai a taƙaice ba sai na karanta miki komai ba, mun yi alƙawarin aure nan da sati za ta zo kuma za a kawo ta nan gidan ta tare.
A wannan dai gamo kai dai da mafarki ko? Amma ba haka ba yaushe? Yaushe wani zancen aure nan da nan nan da nan sai ka ce wata auren aljanu. Ba wanda isa ni. Iyayenta ba su sani ba. Mu ba mu sani ba. Ni kaina na ina gidan nan sai dai ka ce min wani za a tare? Amarya za ta zo gidan nan? Ko dai kana shaye-shaye ne?
Ya wuce wai.
To kanka dai ba ɗaya ba, akwai abin da yake damun kanka. To yanzu da kace za ka yi aure, ina ɗakin da za ta zauna?
Nan ɗakin na mana ko an sallame ni ne.
Bala, wai kanka ɗaya kuwa?
Ni dai yanzu addu'a na zuwa mun baban kaɗaban kaɗaban. Ma na ma riga na fara shiri. Bari ma ki ga in gwada inda zan saka labule.
Labule kuma. Ka ce dama ka zo ka ajiye labulen a nan saman bishiya?
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa do.
Wai wa Allah na! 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 Wai wa Allah! Wai wa Allah na! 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 Wai wa Allah! Wai wa! Wai wa! Wai wa Allah!
Mai gida.
Wai wa Allah na! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah!
Ihu me kake yi haka ne? Ni dai tun da na zo na ganka ka kwanta a nan gurin na san dai ba lafiya ba.
Allah na gode ma. Allah na gode ma da ba gaske ba ne.
Godiya me kake ta yi ne da ba gaske ba ne?
Mafarki ne an daura min akuyan nan tana wai he mun tafi na an ni ba za ni ba. Wallahi kuma ina farka na ganki a kaina na gode Allah da ba gaske ba ne. Wai wa Allah na. Kina ina?
Eh.
Me goma abincin nan da Allah.
Amma dai ai ka san babu kayan abinci a cikin gidan nan ko?
Iya?
Eh mana. Yanzu sai ka tashi ka fita ka je ka siyo kayan abinci sai a daura maka.
Zan fita amma bai zama lalle da lokacin da ake buƙata ta ba.
Kamar ya dawa bata zama dole da ba mai gida.
A'a, sai dai kawai da ki kawai ga daki kawai ga da ki kawai zan fita. Da wacce bata zama dole ba billahi.
Da bata zama dole ba mai gida.
Ki da Allah, ki da Allah ha. Ki kyalin da Allah ha. Ki kyalin da Allah.
To abincin fa?
Ke ba da ce da fita da wacce bata zama dole ba. Sai ke fuska ka gon an sulala karas. Allah na gode ma, Allah na gode ma dole mafarki ba gaske ba ne ya Allah. Allah na gode ma.
Danna subscribe Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.